Ƙarshe dai Maryam Yahaya ta nemi sulhu da matashin da ya sha guba a kanta. Ga dukkan alamu an samu daidaito game da dambarwar matashin da ya sha guba a kan jaruma Maryam Yahaya, wanda za mu iya cewa batun ya zama ɗaya daga cikin manyan kanun labarai a wannan wata. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya wani matashi ya bulbuli maganin ƙwari saboda tsabar baƙin ciki ya zo takanas tun daga jihar Yobe har Kano, amma bai samu damar yin tozali da jarumar tasa ba, wanda nan take ya fara shirin marigayawa sai da aka samu wasu masu tausayi suka saya masa madara suka ɗura masa, kana aka samu kansa. Haka ne ya tunzura wani mai rajin kare haƙƙin bil'adama mazaunin jihar da matashin ya fito mai suna Muhammad Lawan Gashuwa, inda ya maka jaruma a kotu bisa zargin ko in kula ga wanda ya shirya barin duniya domin ta. Sai dai kwana ɗaya da bayyana takardar sammacin, sai ganin hoton jarumar aka yi da wani ɗan amitin nata yana yawo a kafafen sadarwa, inda wasu ke ganin uwar bari ta gani ganin wacan takardar ta sammaci yasa ta nemi wannan matashi aka sasanta. Duk da dai an so a ji ta bakin jaruma Maryam Yahaya ɗin, har kawo zuwa yanzu ta ƙi cewa komai. Sai dai wannan lauya da ya maka Maryam a kotu shine dai wanda ya maka mawaƙi Diesel a kotu bisa zargin fitar da hotunan tsiraicin Maryam Booth, inda shi kuma ya musanta hakan.